يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da azumin wannan shekara, Allah ya ba mu ladan shi. Ubangiji maɗaukakin sarki yana bayyana wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikin wannan Alƙur'ani mai tsarki mai girma abubuwan da suka auku tsakanin annabawansa da aike su ga al'ummun da suka riga Larabawa, wa'anda annabi yana daga cikinsu kuma ya zo musu da Alƙur'ani mai girma. Cikin waɗanda ya ba shi labarinsu, abin da ya auku tsakanin Annabi Ibrahima wanda yana Iraq da sauran wato mutanensu, mutanen zamaninsa, zamanin Namrud bin Kan'an. Walaƙad ataina Ibrahima rushda, Ubangiji yana ce hakika mun ba Ibrahim alaihi salam shiryarsa, mun ba shi ilimi, sanin halal da haram da kuma sanin abin da yake wato na shirka da na tauhidi duk gaba ɗaya mun ba shi, mun nuna, mun koya masa wannan tun gabanin wato abin nan aikowansa, tun lokacin da yana yaro. Allah Ubangiji ya koya masa hujjarsa, ya koya masa ilimi, ya nuna masa gaskiya, ya ba shi hujjar da za ta tabbatar da gaskiya, ya sanar da shi da wannan wato sani na sosai. Min qablu wa kunna bihi alimin. Allah Ubangiji yana ce lalle mun kasance muna sane da shi da abin da ya tantu da shi.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟
Ka tuna lokacin da ya gaya wa babansa da jama'arsa, menene wa'annan gumakan da kuna musu bauta, menene hakikaninsu wayannan gumaka, me amfaninsu?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Qalu, sun ce masa, wajadna aba'ana laha abidin, wato mun tarar iyayenmu da kakanninmu suna bauta musu, ba wata hujja. Dama hujjar jahili, ai mutane suna yin abu kaza, ni ma na yi. Amma mai hankali dole zai binciki abun ya san hakikanin shi, shin daga wane ne ya zo umarni, ko kuma yin wannan abu daga wane ne, daga Allah ne ko daga waninsa? To Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya koya masa hujjarsa tun farko. Ya tambayi mutanensu, wayannan gumaka da kuke bauta musu, menene hakikaninsu?
Suka ce ai mun tarar iyayenmu da kakanninmu ne suna bauta musu tun da, ita ce hujjarmu.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Qala, sai ya ce masa, ya ce ma babansa, laqad kuntum, kun kasance ku, antum ku da wa aba'ukum da kuma iyayenku, fi dalal mubin, kuna cikin bata bayyananna, cewa kuna cikin bata ne kuka bi wa'annan gumaka. Ai ba a bauta ma gumaka, ba a bauta ma wani makhluki wanda yake Allah ne halicce shi.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Qalu, suka ce masa, shin maganan nan da ka gaya mana ka faɗa wasa kake yi ko da gaske ne ka faɗe shi? Da gaske ne kana nufin wa'annan gumaka ba su da amfani kuma iyayenmu da kakanninmu suna cikin ɓata? Da gaske ne kake ka faɗi haka, wato da gaske ne ka faɗe ta?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن.
Sai yake musu, i, na faɗi wannan da gaske ne nike nufi. Abinda na faɗi wannan dalilinsa cewa Allah shine Ubangijinku, Ubangijin sammai da ƙasa, allazi fatar, wanda halicce su, shine Ubangijinku. Wa ana ala zalikum min shahidin, kuma ni shaida ne akan cewa Allah shine mahalicci. Wayannan gumaka ba su da ikon yin komai, wato sun halitta ne kamar ku, ba bambanci tsakaninku da su, balle ku yi musu ibada.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Tallahi la'akidanna asnamakum, kuma zan rushe waɗannan gumaka naku. Na rantse da Allah sai na rushe waɗannan gumakanku bayan kun je sallar ku da kuke yi na gumaka a jeji. Shi ma an ce masa ya tafi tare da su, amma shi ya ƙi tafiya, ya nuna ba shi da lafiya. Shi ne maza Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce Annabi Ibrahim bai taɓa yin magana wanda yake ba da manufa ba, wanda za a ɗauke shi kamar ƙarya ne, sai uku. Lokacin da ya ce wa Fir'auna ya nemi matan shi, ya ce ‘yar uwata ce, wato ‘yar amminsa ne, amma dan uwa in an faɗa shi ne wanda uwa ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya, ta shi ya ce ‘yar uwata ce. To wannan kaga ya faɗe ta ba daidai ba ne a bisa urfinsu. Amma wajen urfin mu a nan, ai dan uwanka ko na addini ko na ƙasa ko na abin nan, duk dan uwanka ne. In ka faɗe shi baka yi ƙarya ba. Annabi Ibrahim ya faɗi haka. Haka kuma lokacin da aka ce ya je tare da su bauta gumaka, ya ce inni saqim, ni bani da lafiya, ba zan iya tafiya ba, don ya zauna don ya rushe wa'annan gumaka. To wannan ma kalma ce wadda yake ba daidai ba.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Faja'alahum juzazan, ya rushe su, ya sanya su yanke yanke, duk ya bata, wato ya halakar da su. Illa kabiran lahum, sai babban su din ne ya rataye gatari a wuyansa, ya bari su zo su da su gani. La'allahum ilaihi yarji'un.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Qalu man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne yayi wannan wato akan gumakanmu? Lalle azzalimi ne wanda yayi wannan. Sai wasu cikin mutanen gari sun ce qalu.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
A cikin gari wani yaro, wani saurayi ana ce masa Ibrahim, shi ne yake zagin su, yana bata su, yana ce gumakan ba su da amfani. Ko watakila shi ne ya yi wannan.
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Fatu bihi ala a'yunin nasi, a zo da shi gaban mutane, gaban kuma sarki abin nan Namrudu, a zo da shi a can gaban sarki, so don mutane su ba da shaida, la'allam yashhadun, don su halarci tambayan da za a yi masa, kuma su ji amsar da zai bayar, kuma su ba da shaida akan abin da za a yi masa.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Da aka kawo shi gaban sarki sai aka tambaye shi, Kai ne ka yi wannan da gumakanmu ya Ibrahim? Kai ne ka rurrushe su, ka sare su, ka zubar da su haka, kuma ka rataye gatari a wuyan shi babban su?
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Sai ya ce,
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Ya ce to ai ku tambaye su, wato wannan babban su shi ya yi musu wannan, shi ya sare su, ya rushe su, kuma ya rataye gatari a wuyansa. Ku tambaye su in suna magana. Idan suna magana to shi kenan, abinda kuna yi daidai ne, kuma shi kuma wannan gunkin da abinda ya yi musu daidai ne.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Suka gane ashe ba yana nufin abin da ya faɗa ɗin nan cewa a gumaka babban su shine ɗin, ba shine nufinsa ba, shine kalman da ya faɗe ta ba na gaskiya. Na uku, faraja'u ila anfusihim, da suka ya ce musu to ku koma ku tambayi babban su wanda shine babba gare su, ku tambaye shi wa ya yi musu wannan in dai suna magana. Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma ga kansu, sun yi wa kansu, wato sun ba kansu laifi. Faqalu innakum antumuz zalimun, ku ne azzalimai, kun zalunci kanku da cewa wato za ku tambayi Ibrahim irin wannan tambaya.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Thumma nukisu ala ru'usihim, sai suka koma wa kansu. Laqad alimta ma haula yantiq, kai ma ka sani waɗannan gumaka ai ba sa magana. Yace to ba sa magana, kuna bauta musu?
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Qala, sai Ibrahim yace musu, afa ta'buduna min dunillahi, shin da hankulanku da komai naku da abin da Allah ya baku na fahimta kuna bauta ma wanda baya amfane ku da komai kuma ba zai cuce ku da komai ba, shi da ikon yin komai, gumakan nan?
أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Da ku da abin da kuna bauta masa, shin ba ku da hankula ne? Wayannan abubuwa ku ne kun shirya su, ta yaya za su zama su ne iyayen gijinku?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
To sai suka ce ya za a yi da wannan? Shi ne dai mashawartan Namrudu suka ba shi shawara, lalle wannan yaro ko kuma wannan matashi a ƙone shi, wato a yi mishi a tara a tona rami a kewaye ta da garu tsakani da sama, kuma a zuba itace a cikin wannan rami tsawon wata guda ta kowace jiha na ƙasarka, a fura wuta a cikinta, a ajiye shi a cikin majajjawa, a jefe shi ya je faɗi a cikin wannan wuta. Wutan ta ƙone shi, an huta daga fitinarsa.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
To ƙulna, da suka shirya wannan aka ƙona wutan, har tsuntsu ba a iya wuce tsakanin wannan wuta da sama. To ƙulna ya naru, bangi ya ce kuma a lokacin da aka jefe shi ɗin nan, wato mala'ikun ruwa sun zo sun ce masa ko zai musu, yana son su nemi su roƙi Allah ya ba su izini su zubar da ruwa akan wutan ne, ko ya za a yi. Jibril ya zo masa ya ce masa ai sanin shi abin da nake ciki ya fi tambaya na, saboda ka gare ka kam dama bana da buƙata, ga Allah kuma ba zan tambaye shi ba don shi ya san duk abin da nake ciki.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Ya naru kuni bardan, mun cewa wuta ki kasance sanyi, wa salaman, kuma sanyi mai lafiya, ba sanyi mai sa cuta ba, ala Ibrahim, ga Ibrahimu alaihi salam.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Wa aradu bihi kaidan, sun nufi, wato sun so su yi mishi sharri, sai dai Allah Ubangiji ya rushe makircinsu da sharrinsu duka, ya maida su su ne masu taɓewa, masu hasara. Ba su yi nasara a kansa ba, shi ya yi nasara a kansu. Ya zauna a cikin wannan wuta kwana 40, wasu sun ce kwana 50, ana ta ƙone wutan, amma Allah ya maida wannan wutan wani gida ne mai daɗi, mai zaman daɗi. Duk abin da ya nema yana samu, mala'iku suna kawo masa, ba shi da wani wahala, ba shi da wani abun nan, har dai wannan lokaci ya wuce ya fita. Ya ce a rayuwarsa ta duniya bai taɓa zama mai daɗi a wuri mai daɗi kamar wannan lokacin da aka jefa shi cikin wuta ba.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Da Allah Ubangiji ya ba shi nasara a kan Namrudu, kuma Namrudu Allah ya mishi bala'i, abin nan sauro ya shiga a cikin hancin shi, ana so a cire, shaiɗan ya ce masa, ai da ka yarda za a yanke kanka nan, za mu sa maka kai na zinari, ya fi maka. Ya ce ya yarda a yi masa. Sai aka yanke wuyansa, daga nan ya rasu. Mutane shi suna kuka, Iblis kuma yana dariya. Wato shi dai ya yi nasara a kan wato kashe wannan Namruzu. Jibril ya ce masa, ka kashe wannan mutum, ka yi wannan saboda Allah ya gafarta maka ka samu aljanna? Ce, a'a, na yi dai don in yi dariya ne, ba wani ba ban yi shi don in shiga aljanna ko abin nan ba. To haka dai wato Allah Ubangiji ya halakar da Namrudu, ya ba Ibrahim da Lut kuma, wa Lut ɗan ɗan uwan shi ne, ya girma tare da shi, ya ba su dama su fita daga ƙasar Iraq su zo ƙasar Sham ta hanyar Masar. To da suka je Masar ne aka ba shi Fir'aunan lokacin labarin cewa Ibrahim, wani baƙo ya zo yana da mace babu irinta wajen kyau. Wato shi kuma baƙon bai san kowa ba a garin nan ya zo. Fir'auna ya ce, to ai ina so matan nan a kawo mun ita da dare. Sai aka kawo masa ita. Ya ce mata, in kin je, shi Annabi Ibrahim, in kin je wurin shi, wurin wannan azzalumi, ki ce ‘yar uwana ni na tambaye, an tambaye ni na ce ke ‘yar uwata ce. To ke ma ki ce ke ‘yar uwata ce, kar ki ƙaryata ni a gabansu, ki faɗi dai abin da na faɗa ɗin nan. To da ta je ya tambaye ta shi Fir'auna, ta ce ni ‘yar uwarsa ne. Ya ce to shi kenan. Ya miƙe hannu zai kama ta, sai hannun ta kange ta bushe. Sai ya ce mata, ku roƙi Ubangijinki ya bar hannuna, ni ma zan bar ki. Sai ya bar ta. Sai ta yi addu'a ta Allah ya ba shi lafiya. Daga nan kuma sai ya koma ya miƙe hannu kuma har sau uku. To ƙarshe dai Allah da na ƙarshen nan da kyar ya samu lafiya, sai ya ce to ki bar wurina ki tafi. To sai ya ba ta kyauta Hajara, ita kuma baiwa ne, ya ce mata da wannan ta yi miki aiki don na ɓata miki lokaci, ki je wajen ɗan uwanki ku tafi, ba na son ku a ƙasata. Sai suka fita, Hajara kuma tana tare da wato Sarah. Daga nan aka fita. To da aka fita, ita Sarah ta ga ba ta haihuwa, kuma ta ga wannan yarinya watakila samu ɗa, amma lokacin sha'anin kishi bai tasar mata ba. Sai ta ce ma Annabi Ibrahim, na baka wannan yarinya kyauta. To shi kuma ya karɓe ta baiwa. To sai ta yi ciki, ta haifar masa da Ismaila. Lokacin da ta isa ta yi kyau, sai ita ce ma ta ba da shawarar a fuffuda masa wato hancinta da kunnuwarta don a ɓata ta. To amma abun sai da ka ta je kasuwa kuma wata take mata tsohuwa, ta ce ai ya kamata a sa miki zinari da abubuwa na ado a cikin wuraren da aka fudan nan, za ki fi kyau. Kuma sai ta yi, aka yi mata, sai ta zo, sai abun ya ba Sayyidina Ibrahim sha'awa, kuma ya dami ita Sarah. Sai Allah ya yi masa wahayi cewa ka ɗauki wannan baiwa ka kai ta can Makka inda ɗaki na yake, ka zaunar da ita a can. Wato ta zauna a can ɗaki da mala'iku suka gina ɗin nan, wurin yana can. Daga baya yaron in ya yi girma, yaronta in ya yi girma, zai iya ya sake ginin shi, kai da shi za ku gina shi, za ku sake gininsa. Wannan gida ya zama nashi, shine wurin shi har lokacin da abin nan lamarinsa zai bayyana. To haka dai aka yi. Annabi Ibrahim ya ɗauki wannan Hajara da ɗanta tana ciki da shi ko kuma ƙarami, ya kai su A can wato Makka ya aka ajiye ta a cikin wurin Ka'aban nan ko kuma wurin Hijir na Ismail ɗin nan, aka zaunar da ita, aka zaunar da shi, ita kuma ta zauna. Ana nan, ana nan, har daga baya ruwan da ta je da shi da dabino sun kare, sai ta fara wato neman ruwa don ɗanta. Ta shi ne ta gudu tsakanin Safa da Marwa har sau bakwai, ba ta ga kowa ba. To can kuma sai ta ga wani tsuntsu ya zo wurin ɗanta, ta ji tsoro, ashe mala'ika Jibrilu ne ya zo. Kuma sai da aka zo, sai ta ga inda yaro yana taka ƙasa, yana buga da kafafunsa, ruwa ya fara fita. Daga nan Zamzam ta zama Zamzam, kuma an samu ruwan sha, an samu wurin kuma an samu ruwa ya kwanta a wurin. To haka dai Allah Ubangiji ya ba Annabi Ibrahima nasara, ya ba Hajara nasara, ya ba Ismail kuma daga baya nasara. Ka'aba ta zauna. Daga baya mutane Laraba kuma na Jurhum din sun ga wato tsuntsaye suna wuri, su ce wannan wuri da dai mun sani ba ruwa, to me ya faru ne waɗannan tsuntsaye ko ba sa zuwa wurin ba ruwa? Aka zo aka samu akai ruwa. To ita ce take musu, to za ku zauna a nan tare da ni, amma da sharaɗin ruwan nawa ne, ko za ku amfani da shi, amma za ku biya ni. Sun ce mun yarda. To daga nan Makka ta zauna, ta zama gari. Waɗannan kuma sun bar garuruwansu na ƙasar Yaman, kuma komai ya tabbata.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Allah Ubangiji yana ce mun bashi, mun ba annabi.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Mun kuɓutar da shi, shi da Lutu alaihi salam, zuwa ƙasan da mun sanya albarka a cikinta ga mutane, ita ce ƙasar Sham, inda duk wani wato lambun ƙasa da menene da 'ya'yan itatuwa da duk da akwai duk abubuwan rayuwa suna nan. Allah ya shirya su a ƙasar, babu irinsu a da.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Muka bashi wato daga baya shi Ibrahim ɗin mun bashi wato ɗansa Ishaq da ɗan ɗan shi Yaqub, duka mun ba shi su kyauta su zama su ma magada ne gare shi.
وكلا جعلنا صالحين.
Ɗaya a cikinsu mun sanya shi annabi ne daga cikin annabawa, manzo ne cikin manzanni.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا.
Mun sanya su limamai ne suna shiryarwa zuwa tafarkinmu bisa abin da aka saukar musu cikin littattafansu.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة.
Kuma mun yi musu wahayi a cikin littattafan da mun saukar musu da umarnin da muka ba su, ai kyautata ayyuka ga mutane, yin aikin alheri ga mutane. Kuma mun nuna musu yadda za a tsaye da sallah, za a ba da zakka, shi ma da kyautata ga mutane ne. Wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance su masu tsoron Allah ne gare mu. Wa kanu lana abidin.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Lutu kuma muka bashi wato hukuncin bashi annabci, kuma mun bashi ilimin annabci. Wa najjaynahu bas.
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Kuma mun kuɓutar da shi, mun fitar da shi banda matan shi daga garin da tana aikata ayyuka na Lutu, ayyukan banza.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Waɗanda yana tare da su a wannan wuri wato na Albahar Mayyit na ƙasar Jordan. To wato waɗannan mutane da yana tare da su nan mutanen sharri ne, fasikai, suna wato suna zuwa mata, maza maimakon mata, ko suna amfani da maza maimakon mata. Kuma wannan suna mummuna na Lutun nan da gare su aka karɓa.
وأدخلناه في رحمتنا.
Kuma mun sanya shi a cikin rahamarmu.
إنه من الصالحين.
Lutu yana daga cikin salihan bayin Allah, shi yasa an bi da shi tafarkin Sayyidina Ibrahim alaihi salam wanda ya rayu a kansa.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wa Nuhu, ka ambaci Nuhu, iz nada min qablu, lokacin da ya kira mu yana neman nasara a can gabanin zamaninka, a zamanin shi ya roƙe mu kuma mun biya buƙatarsa. Fastajabna lahu, mun amshi kiran shi, fanajjayna, mun kuɓutar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, da mutane 80 da ya ɗauka, min alkarbil azim, daga wato ɓacin rai mai tsanani ko kuma baƙin ciki mai tsanani mai girma, shine na tufana.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Kuma mun ba shi nasara akan mutanen da suka karyata shi, suka karyata wahayinmu, suka karyata ayoyinmu da muka saukar masa.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Su mutane ne sun kasance munana, saboda haka mun nutsar da su duk gaba ɗaya, mun halakar da su da ambaliyar ruwa.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم.
Ka ambaci Dawudu da Suleiman yayin da suka yi hukunci, iz yahkumani, lokacin da suka yi hukunci, fil harsi, a cikin gona, gona na inabi, inda wato awaki suka shiga suka cinye shi suka ɓata shi. Iz nafashat fi ghanamul qaum, lokacin da waɗannan awakin mutanen zamanin su sun shiga wannan gona na gonaki na mutanen nan, sun cinye abin da yake cikin su duka, sai aka kawo ƙara wajen Dawud. Wa kunna li hukmihim shahidin, mun kasance mun san abin da suka yi hukunci a ciki, abin da Dawud ya yi da abin da Suleiman ya yi fatan cewa inda shi ne yana da hukunci zai yi ma, duk mun sani. To za a ji su. Wato da aka zo aka yi kawo ƙara a wurin Sayyidina Dawud alayhi salam, sai ya ɗauki awaki ɗin ya ba masu gonaki, kuma shikenan an bar magana. Wato ya ba su awakin, ya bar waɗannan kuma ba su da komai. Suleiman kuma ya ce inda ni ne zan yi hukunci, wallahi ba zan yi haka ba. Abin da zan yi shine zan ba awaki ɗin nan ga mutanen masu gonaki, su yi amfani da madaransu, su yi amfani da gashinsu, su yi amfani da mansu da komai da komai nasu, har idan waɗannan masu gonaki, waɗannan masu awaki kuma sun nome gonan nan na mutanen nan, ya har sun ya tashi ya yi kyau, sai mayar wannan gona ga masu gona, ta awaki kuma mayar ma mai awakin kuma awakinsa. Da ni ne zan yi haka. Aka zo aka gaya Sayyidina Dawud alayhi salam, sai ce to haka ya yi kyau, wannan hukunci ni ma na yarda da shi, ya warware nashi, ya tabbatar da na Sulaiman.
ففهمناها سليمان.
Mun sanar da su, mun nuna su, wato mun ba Sulaiman dacewa a cikin wannan hukunci.
وكلنا آتينا حكما وعلما.
Kowanne a cikinsu Allah Ubangiji ya ba shi ilimi da hukunci.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Dawud Allah ya ba shi murya mai daɗi, in ya rera karatunsa da zabura nasa yana yabon Ubangiji, wato tsuntsaye da kuma duk da duwatsu duk suna ta abun nan, suna ta tasbihi tare, suna maimaita abun da shi ke faɗa saboda daɗin muryar shi.
وكنا فاعلين.
Haka kuma muna yi.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم.
Wa'allamnahu san'ata labusin lakum, kuma mun koya masa yin wani riga na surke wanda zai kare ku lokacin yaƙe-yaƙen ku, liyuhsinakum min basikum, don ya kare ku daga wato wahalar yaƙin ku kuma zafin yaƙin ku.
فهل أنتم شاكرون؟
Kun gode ma wannan ni'ima har Allah ya ƙara muku? Domin duk wanda ya gode wa ni'ima Allah zai yi mishi ƙari.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
Wali Sulaimana arrih, Allah Ubangiji kuma ya yi wa Suleiman, ya sauwaƙe wa Suleiman iska wanda tana da ƙarfi, Tana gudu da shi, tana ɗaukansa daga Yaman ta kai shi ƙasar Sham, Baitul Maqdis, ya yi shari'a a can, kuma da yamma ta komar da shi. Wato asibatan tajri bi amri, tana tafiya da umarninsa, ila lardi lati barakna fiha, zuwa ƙasar da mun sanya albarka a cikin ta, ƙasar wato Sham ko kuma ƙasar Baitul Maqdis. Wa kunna bi kulli shay'in alimin, mun kasance muna sane da dukkan komai.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Kuma mun sauwaƙe masa wato shaidanu suna shiga cikin tekuna, cikin koguna, suna fitar masa da duwatsu masu kyau, masu albarka. Wa ya'maluna amalan duna, wasu kuma suna aiki wato banda wannan, wasu ayyuka daban suna yi masa. Wa kunna lahum
وكنا لهم حافظين.
Mun kasance muna kula da su, muna kiyaye su har su idar da wannan abun da aka aza musu.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Ayubu kuwa lokacin da wato wannan cuta ta same shi na fitina, Allah ya yi mishi bala'i wanda ya kama naman shi ya faɗi duk, banda jijiyoyi duk sun faɗi, banda dai ƙasusuwa, ba abin da ya saura, sai dai Allah ya kiyaye zuciyarsa, harshensa, yana ambaton Allah, yana magana idan an yi mishi magana.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Wato ya roƙi, sai dai lokacin da ya roƙe mu, to mun karɓi masa addu'arsa, wato mun karɓi addu'arsa kuma mun yaye masa abin da ya same shi na wahala.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Wato bayan mun yaye masa wannan bala'i da ya same shi, kuma muka ba shi iyalansa, mun dawo masa da su, wa mislahum ma, mun ƙara masa irinsu daga dabbobin da yana da su da sauransu dai. Rahmatan min indina, rahama ce daga gare mu, wa zikra lil abidin, kuma ambato ne ga masu bautawa Allah. Allah Ubangiji yana wa bayinsa ibtila'i a duniya saboda ya ɗaukaka su. Haka sai na Ayyub, Allah ya aza masa bala'i bayan wadata fiye da dukkan mutanen ƙasan shi na kowane iri, kuma Allah ya bashi wato jama'a, ya bashi komai da komai, amma kuma Allah sai ya kawo masa wannan bala'i har kowa ko ya ƙi shi, banda matan shi kaɗai, ita wanda ta saura tare da shi, ita ce dai tana kula da shi, har ta wahala, har ta sai da gashin kanta saboda ta ciyar da shi ko ta yi mishi. To daga baya sai Allah kuma da ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah, Allah ya karɓi addu'a, ya ba shi lafiya, ya dawo mishi da jikin shi, ya dawo mishi da fuskar shi da komai da komai nashi kamar da, kuma ya ba shi dabbobi fiye da da, ya ba shi wadata fiye da da, ya dawo masa da iyalansa da 'ya'yansa da duk wani abin da ya rasa, Allah ya ninninka shi ya kawo masa shi. To akwai lokacin da ta kawo masa wani abin da bai ji daɗinsa ba, ya rantse zai yi mata, wato zai, inda ya samu lafiya, zai yi mata bulala wato 100. To haka Allah Ubangiji ya ce masa, to ka riƙi wani damƙi na abin bulaloli, ka taɓa shi, ka buge ta da shi sau ɗaya, ya ishe ka wannan, kamar yadda ya zo cikin suratu abin nan Sad.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Haka Ismail alaihi salam, shi ma ɗaya daga cikin annabawan Allah wanda Allah ya aiko su ga al'ummarsa. Wa Idrisa, haka annabi Idris alaihi salam, wa Zulkifl, da kuma Zulkifl, shi ma ɗaya daga cikin annabawa ne. Waɗannan dukansu suna daga cikin waɗanda Allah ya yi musu irin bala'i na zamaninsu kuma sun haƙura. Na Sayyidina Ismail da ya bayyana cewa baban shi ya ga ru'ya za a yanka shi, ya gaya masa, na yi ru'ya zan yanka ka, ka yarda? Ya ce na yarda, kuma ya babana za ka same ni ina daga cikin waɗanda an ambace su da haƙuri, ba zan yi haƙuri ba abin da zai faru. Kuma da an kwantar da Ismail zai yanka shi, sai ya rufe idanu. Da ya buɗe idanu ya ga rago ne aka ajiye a wurin yaron, yaron kuma yana tsaye. To Allah Ubangiji ya sanya wannan ta zama sunna gare mu, muna yanka layya a lokacin da Annabi Ibrahim da ɗansa suka yi wannan kissa. To haka dai Allah Ubangiji yana wa bayinsa ibtila'i.
Idrisa kuma Allah ya ɗaga shi zuwa sama na fudu, yana nan a sama har yanzu. Wa Zalkifil, Zalkifil.
كل من الصابرين.
Dukansu suna daga cikin waɗanda Allah ya yi musu wani abu kuma sun yi haƙuri da shi, sai Allah ya saka musu da alheri.
وأدخلناهم في رحمتنا.
Mun sanya su a cikin rahamarmu, mun sanya su cikin yardarmu.
إنهم من الصالحين.
Su fa sun kasance daga cikin annabawa na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Salihai na annaba su ne manzanni waɗanda sun jure, sun haƙura har sun idar da abin da Allah ya ce musu su idar.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wato Ubangiji yana ce haka dukkan annabawan nan Allah ya nuna musu, wato ya aza musu irin waɗannan bala'i, kuma Allah ya ɗauke musu. Wa Zannuni, shi Yunus kuwa, iz zahaba mughadiban, yayin da ya gudu bayan ya yi wa mutanen shi alkawarin cewa kwana 3 idan ba su tuba ba bala'i zai same su. Kwana 3 ta yi, bala'in bai sauka ba. Ah, to mai faru? Sai na Zannun sai ya gudu, ya ga mutane suna tafiya cikin teku, sai ya gudu ya zo gunsu ya ce yana so tafiya. Sai aka ɗauke shi ana tafiya, sai wato jirgin ya tsaya a cikin ruwa, ta ƙi tafiya. Suka ce dama al'adansu in ta ƙi za a yi ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗa a kansa za a ɗauka jefa shi a cikin ruwa. Sai ta zo ta faɗa a kan sai na abin nan Yunus, sai aka jefa shi a cikin wato abin nan a cikin teku, sai kifin ya haɗiye shi. To haka dai kamar ƙissarsa ta zo.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wato da aka jefa shi kuma kifi ya haɗe shi, sai ya yi kira a cikin tekun, cikin duhun ruwa da duhun cikin kifi: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ya Ubangiji, babu abun bautawa da gaskiya sai kai, ka yi tsarki, ni ne azalimin kaina, wannan abun da ya same ni ba da gare ka ba, da gare ni ne. Fastajabna lahu, sai muka amshi kiransa.
ونجيناه من الغم.
Sai kuma mun tsirar da shi daga baƙin ciki, mun fitar da shi daga fanabaznahu bil ara'i, wato mun fitar da shi daga cikin wannan kifi, muka jefa shi a waje, mun fitar masa da wato abin nan sagade. Kabewa ko kabewa ko kabewa kabewa. To madalla, Allah ya fitar masa wurin kuma ya raya shi, ya ba shi rahama a wannan wurin, kuma ya gaya masa mutanen shi ai sun tuba.
وكذلك ننجي المؤمنين.
Haka muna tsirar da muminai waɗanda sun yi haƙuri ga hukunce-hukunce na Ubangiji gobe a lahira.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Haka kuma ka ambaci Zakariya a lokacin da ya kira: ya Ubangiji, kar ka bar ni ni kaɗai, matana wato ba ta haihuwa, ba ta ciki, ni kuma gashi na tsufa, kuma ina jin tsoron wato dangi su zo su kewaye abin da na bari, su bata min addini, su bata min lamura. Ya Ubangiji, kar ka bar ni ni kaɗai. Fardan wa anta khairul warisin, kai ne mafi wato kai ne da mafi dacewa da gadon bayinka.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Fastajabna lahu, sai muka karɓi addu'arsa, wato wahabna lahu ya mun bashi Yahya, wa aslahna lahu zawjahu, kuma mun maida masa matar shi ta za ta yi ciki, Innahum kanu
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Innahum, su waɗannan annabawa da aka ambata dukansu, kanu yusari'una fil khairati, suna gaggawar aikata abin da na abun alheri na ibada, wa yad'unana ragaban wa rahaba, kuma suna roƙon mu kullum in suna neman wani abu ko kuma suna jin tsoron wani abu, wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance su masu tsoro ne daga gare mu.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Kuma ka ambaci wanda ta kiyaye kanta daga wato zina, ba wanda ya taɓa ta, wato ba wanda ya taɓa ta, wallati ahsanat farjaha, ta kiyaye kanta, fa nafakhna fiha min ruhina, kuma mun busa wato wani daga ruhin mu a jikinta, shine Annabi Isa, ja'alnaha, mun sanya ta ita da ɗanta, ayatan lil alamin, aya ce ga dukkan halitta, abun mamaki, wato mu'jiza ce ga dukkan halitta. A ce wato haka Allah ya so bayinsa za su kasance. Wasu wato ba a haife su ba, wato wasu dai, wato kamar Adam alayhi salam ya haifi Hawa kaɗai, ita mace ne. Maryam daga mata kuma ta haifi Isa shi kaɗai. Ita Maryam abin, wato ta haifi Isa shi kaɗai. Haka kuma sauran mutane, wato an halicci Adam ba daga uwa ba, ba daga uba ba, shi kuma Hawa kuma daga uba ba uwa, Isa kuma daga uwa ba uba, sauran mutane kuma daga uwa da uba. Haka Allah hikimarsa ta kasance ya halicci bayinsa haka suke.
إن هذه أمتكم أمة واحدة.
Wannan al'ummar ku al'umma guda ne duka, wato musulmi da waɗanda ba musulmi ba an saukar musu littafi sun riƙe kamar ma'abota littafi. Duk waɗanda sun riƙe tafarkin Allah sun bi Annabi Ibrahima, to sunansu al'umma guda ne, al'umma ɗaya ne tak. Wa ana rabbukum fa'buduni, kuma Ubangijinku ne ku bauta mini.
وتقطعوا أمرهم بينهم.
Amma sun rarraba lamarinsu, sun rarraba shi a tsakaninsu.
كل إلينا راجعون.
Ka damu da lamarinsu, dukansu gare ni koma za su yi. Wato Ubangiji na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه.
Duk mutumin da ya aikata ayyuka na alheri, alhali kuwa shi mumini ne, to ai Allah Ubangiji yana ce fala kufrana lisa'i, ba za a rage masa, wato ba za a ƙi abin da ya yi ɗin nan ba, ba za a mayar masa ba, za a karɓa, za a ninninka ƙara masa.
وإنا له كاتبون.
Mu muna rubuta shi, ba abin da zai tsere mana, ba abin da za a manta da shi ko a bari.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Kuma ya haramta ga garin da muka halakar da shi, al'umman da muka halakar da shi da ita a duniya, to ba za ta sake dawowa ba sai dai a cikin wuta gobe a lahira.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Har sai lokacin da aka buɗe Yajuju wa Majuju. Mutane yanzu dai sun ɗauka Yajuju wa Majuju ne mutanen China. To Allah dai ya ambaci cewa ta halitta ce daga 'yan adam waɗanda ba su da tausayi, suna da yawa, ba su da iyaka. Duk abin da ka ba su ba za su gode ba, ba zai ishe su ba. Naka da nasu ma duk nasu ne. Kuma in sun zo sun samu ruwa a tekuna ma sai su shanye, wato duk duniya ta bushe daga dukkan fuskokin alheri. Wayannan al'ummu daga baya ne za su zo. Duniya za ta kasance haka har sai lokacin da Yajuju wa Majuju aka ture su, aka haɗa su da mutane. Wa hum min kulli hadab yansilun, su daga kowane jiha suna ta fitowa, suna ta zuwa. Ashe ba jihar China kaɗai ba ne, wasu al'ummu ne za su zo a ƙarshen zamani suna ta ɓarna.
واقترب الوعد الحق.
To a lokacin da Yajuju wa Majuju za su fita ɗin nan, to wa'adin tashin kiyama na gaskiya ya yi kusa.
فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا.
A lokacin za ka ga idanun waɗannan da suka kafirce, idanunsu a buɗe, suna ce kaitonmu, ga abin da muna jin tsoronsa ya same mu.
يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Kaitonmu, mun kasance wato cikin gafala, cikin rafkanwa ga wannan abu da ya same mu, a mun kasance masu zaluntan kanmu ne, wato ba mu kula da wannan abu ba har ga lokacin shi ya yi, shi tashin kiyama.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
إنكم
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Wato ku da waɗanda kuke bauta musu maimakon Allah, dukanku su ne abun furawa cikin wuta kuma.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها.
Da a ce waɗanda kuna bauta musu ɗin nan iya wato sun cancanci ibada, kuma lalle sun kasance suna dangi dangantaka da uluhiyya, ai da ba su shiga wuta ba, amma kuwa an sa su wuta, ga sunan suna cikin wuta.
وكل فيها خالدون.
Su koma dawwama ne a cikinta, cikin azaba.
لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Suna da nishi mai ƙarfi a cikinta, kuma wato ba sa jin komai banda wannan nishi da suke yi.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Amma waɗanda kalmar alheri ta riga gare su, wato su waɗanda sun yi imani, sun faɗi kalmatu shahada, kuma sun shaida wa Allah da kaɗaita, da kuma shine ya cancanci ibada, kuma sun bauta mishi ɗin nan, innal ladzina sabaqa min alhusna ulaika anha mubadun, su waɗannan an nisantar da su ne daga azabar wuta.
لا يسمعون حسيسها.
Ba sa jin wato zafinta ko kuma azabarta.
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Suna cikin duk abin da ransu yake so ne, sun dawwama a cikin ni'imomin Allah, su shiga wannan, su fita wannan, haka dai har dai wato kiyama gaba ɗaya, mutane duk ayyukunci a raba su, kowa ya je gidansa.
لا يحزنهم الفزع الأكبر.
Tsoro na babban tsoro na tashin kiyama ɗin nan ba zai ɓata musu rai ba, ba zai same su ba.
وتتلقاهم الملائكة.
Mala'iku suna taron su ta ko'ina da ko'ina, suna marhaba da su.
هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Shi ne ranar da aka yi muku alkawari da shi cewa Allah zai kyautata muku. To a nan zai kyautata muku da duk abin da kuke so. Daga baya kuma sai ya nuna muku abin da ba ku taɓa gani ba, shine ganin zatinsa.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب.
Ranan da za mu naɗa, wannan duka zai faru ranan da an naɗa sammai duk gaba ɗaya, kamar yadda ake naɗa gidan littafi ga kan littafi inda za a rufe shi.
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Kamar yadda mun fara farkon halitta, haka za mu fara su kuma mu dawo da su duka, waɗanda sun rayu a duniya sai a zo da su can.
وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Alkawari ne mun ɗauka kuma za mu aikata shi.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Haka Allah Ubangiji yana ce ya tabbatar a cikin Zabura cewa ولقد كتبنا في الذكر أن
أن الأرض
ولقد كتبنا في الزبور
من بعد الذكر.
Aha, bayan Attaura, wato Allah Ubangiji bayan ya tabbatar da cewa wato bayina salihai su ne za su gaji duniya, haka mun tabbatar cikin Zabura cewa ƙarshen zamani bayina salihai su ne za su gaji duniya.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Ne a cikin wannan akwai saƙo ga waɗanda suke ibada.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ba mu aiko ka ba fashe ka zama rahama ga dukkan talikai. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko shi don ya zama rahama ga dukkan halitta.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Ka ce musu ana min wahayi cewa Ubangijinku mahaliccinku abun bautawanku kuma shi ɗaya ne, ba shi da biyu, ba shi da na biyu, ba shi da na kuma ba shi da abokin tarayya.
فهل أنتم مسلمون؟
Shin kun musulunta ko za ku musulunta ko za ku dawwama kan musulunci?
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء.
In sun kafirce kuwa, ka ce musu duk dai na gaya muku daidai, kowa na gaya masa, wanda an shiryar da shi da wanda an batar da shi, duk na gaya muku saƙon Allah.
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Amma ban san lokaci daidai inda lokacin da yi muku wa'adi da shi na cewa za a kama kuɗin nan, ban sani ba, na tashin kiyama ɗin nan.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Lalle Allah yana sane da duk abin da kuke bayyana shi da abin da kuke ɓoye shi na daga zantukanku da ganawarku da abin da kuke aikatawa.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Wa in adri la'allahu fitnatun lakum, wato ban sani ba, watakila ya zama fitina ne gare ku, wa mata'un ila hin, kuma rayarwa ne zuwa ɗan lokaci ƙanƙani, abinda kuna gani a duniyan nan.
قل رب احكم بالحق.
Ka ce ya Ubangiji, ka yi hukunci tsakanin bayinka bisa gaskiya.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Rabbuna, Ubangijinmu, Arrahmanu mai rahama, shine abin neman taimako akan abin da kuke faɗa akan mu ɗin nan, wato abin da kafirai suke faɗa akan musulmi, Allah shine mataimaki a kansu.
To wannan yana cewa ko mai sallah ƙasar zai iya bin mai sallah na mazaunin gida in yayi huɗu ya jira matafi ya zauna jira shi ko ya zai sallama?
Idan ya bi liman zai yi yanda liman yake yi, kuma zai bar ƙasaru ya cika sallah, amma ba zai zauna ya jira har liman ya gama ya zo su haɗu kuma su cika tare. Wannan mutane suna yi, na san musamman Hanabila, to amma ba dole ba ne. Na ƙa'ida dai namu shine dai za mu yi abin nan, za mu bi liman kuma mu cika. Ma'ana dai shine karhancin da aka faɗa ɗin nan, saboda ka matafi ya bar sunnarsa ya shiga wata sunna daban.
To wannan ma na tambayan ko me wanda yake sallan jana'iza yake bin liman me zai karanta bayan kowane takbira?
Kowane takbiri dai bayan sa dai zai karanta addu'o'in da aka shirya, suna nan a cikin risala, a karanta su a duba su. To amma wasu malamai sun ce yana iya karanta Fatiha sannan ya dura kansu addu'o'in da aka yi. Maliko ya karhanta wannan, ya ce ba za a karanta Alkur'ani ba akan jana'iza. Wannan ba yana nufin cewa ba za a karanta Alkur'ani akan abin da ba, a'a, ai ya zo cikin wani hadisi wanda yake ya shahara ƙwarai kuma an karɓe shi, da yawa cikin limamai sun karɓe shi, na karanta a karanta akan matattunku Suratu Yasin. Wannan ana karanta ta a gida ko kuma a can akan kabarin mutum ana iya karanta ta kuma za ta amfana.
Wannan ma na cewa mai karantun Kur'ani in ana kiran sallah zai dakatar ne ko zai bi Yanda ladan ke kiran sallah shi ma ya maimaita.
In yana so ya samu sunna, in ya ci gaba da karatunsa ma babu laifi a kansa. Amma yana so ya yi riban kasuwanci gaba ɗaya tara lada, yana iya tsaida karatun ya bi liman, mai kiran sallah ya faɗi, shi ya faɗa, ya faɗi, ya faɗa. In ya gama kuma sai ya ce Allahumma rabba hazihi da'wa tamma zuwa ƙarshe, sannan ya koma karatun Qur'anin sa, shi ma babu laifi a kansa.
Masha Allah. Tambaya na ƙarshe, mai tambaya na cewa ko lokacin da ake tayya motsa yatsa shi ya fi koko da ya ringa ya tsaye da shi haka?
To dai ya zo cikin sunna dai ana harraka shi, ba wai a da kawai yake Hanafiya suna hana. Shekarun baya wani ya je Afghanistan, ya shiga masallaci sai yana tahiyya yana kaɗa yatsa. Wani kusa da shi ya cire wuƙa sai ya yanke masa yatsarsa. Wannan ba abin nan ba tatsuniya ba ne, hakika ne ya faru. Har aka shiga kotu an yi abubuwa kansa, ya shahara sosai matsalar. Kuma Allah ya kaddara wani mutumin Najeriya ma yana cikin masallacin ya gani, shi ma ya ba mu labari. To wannan ai masifa ne, amma dai duka daidai ne. In ka miƙa haka ma kana nuna tauhidi. In ka maida haka kuma ka maida yatsarka kulki kana dukan shaidan, wato kana dukan shaidan da shi. Duk dai daidai ne, ba wani abu a ciki. In ka tsaya kan tauhidi ma baka yi laifi ba. Amma dai mu Malikiya muna kaɗa da hankali da hankali muna kaɗawa, amma wasu mutane suna haka, to wannan ba daidai ba ne. Allah ya taimaka. Masha Allah.
Wannan yana cewa akwai hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba a so a sauke Ƙur'ani ƙasa da kwanaki guda 3. To ko wannan haka, wannan hukunci ko a watan azumi ma haka yake? Ba a so mutum ya sauke Ƙur'ani ƙasa da kwana 3?
Ba wai ba a so ba ne. Ya zo a hadisi bai fahimci Alƙur'ani ba mutumin da ya sauke shi ƙasa da kwana 3. Wato wanda ya sauke Alƙur'ani cikin kwana wato 2 ko kuma kwana 1, za a rubuta mishi ya samu hatma, amma bai samu fahimta wadda ake so ba. Ma'ana dai bai karanta shi saboda ya fahimci ma'ana ba, ya karanta shi saboda ya yi zikiri, ya yi ambato da Alƙur'ani. Ko an gane abin da ake nufi? Saboda haka ba laifi ba ne. Mun tashi mun samu da yawa daga cikin magabatanmu suna yin wannan. Misali, ban san na nesa ba, amma na babana ni kansa idan ya tashi dare ɗaya, kullum sai ya sauke Ƙur'ani ya karatu. Karatu haka dai da tsakanin safe da yamma zai sauke. Sallah kuma kwana 3, duk kwana 3 sai ya sauke. Sayyidina Goni Isa ma ya gaya mini, Sayyidina Goni Isa Waldam Jilehe, shi ya rayu tare da shi, ya ce shekarunsu, shi babana shekarunsa 30 a Manguno. Shi Goni Isa kuma ya ce mini shekarunsa 15 tare da shi. Ya gan shi a cikin wannan hali. To, amma in kana so ka haddace, ka sauke Ƙur'ani, ka karanta Ƙur'ani kuma ka fahimce shi, dole ka bi ƙa'idan bikrun uqudun Yunusun subhana, ash-shu'ara Yasinu kafun bana. Wato ka bi ƙa'idar kwana bakwai bakwai, kana karatun Ƙur'ani ka sauke shi. Wannan za ka samu hatma, za ka samu fahimta. A rubuta maka ladan harufa, a rubuta maka ladan ayoyi, a rubuta maka ladan karatu, a yi maka komai da komai. To saboda haka, amma in kana iya khatam, Sayyidina Usman yana sauke Alƙur'ani wata rana tsakanin isha da magriba. Suna magriba lokacin suna bari kamar kusan 12 sai su yi sallan abin nan isha. To Sayyidina Usman daga magriba zuwa 12 ɗin nan sai ya sauke Ƙur'ani tun farko zuwa ƙarshe. To wannan akwai karatu saboda ka samu lada, akwai karatu na ka fahimta. To wanda ya karanta Ƙur'ani don ya fahimci ma'anoni, wato tare da tafsiri sa zuciyarka, kana karatu kana fassarawa ɗin nan, to in dai a ƙasa da kwana 3 kan baka fahimta ba. Amma in kana iya kwana 3, watakila ka fahimta cikin kwana 3. Ba hana ka sauke Ƙur'ani cikin kwana 3 ba. An nuna maka inda kana so ka yi karatu da fahimta, to lalle lalle ya kai kwana 3, aƙalla dai kwana 3. Amma abin da ya fi kuma kwana 7. Allah ya sa da alheri.